Mu kuwa manyan tabbatattu, kai yanzu ni inda da na zuwa ɗanka, ai billahi udarta sai na ja maka hukuncin kisa.
Wakin Indara yayi magana, kai dan kutumar ubanka, kai ne mai bakin magana kake cewa.
Taɓa sai ka ɗan mahaukaciya, ɗan abun kwari, ɗan ramutun tunkiya.
'Yan TikTok sun sako King Indara a gaba. Cikakken bidiyon wasan sallah Hamisu Breaker da Momee Gombe. Magana dai da kuma tsugune bata ƙare ba. Yanzu haka 'yan TikTok sun sako sarkin Instagram a gaba, wato King Indara. Yanzu dai haka 'yan TikTok sun ɗauko wasu tsofaffin bidiyoyin da Indara ya yi a kwanaki, inda suke kirarin cewa lokacin na yana neman suna. Wanda hakan ta janyo masa cece-kuce. Hakan dai ya biyo bayan tun wani bidiyo da ya wallafa a shafinsa na Instagram, inda yake alakanta 'yan TikTok ɗin da sunan 'yan tashe, sannan kuma marasa daraja da marasa kunya, wanda hakan ya yi wa 'yan TikTok ɗin zafi. Wanda hakan ne ya jawo suka zo su ma suka baje haja domin su caccake shi, su faɗi abin da yake ransu. Ga dai bidiyoyin sukar da aka yi ta yi wa Indara, sai ku gane wa idonku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe kuma ku danna alaman ƙararrawa. Ku sha kallo lafiya.
Daraja ta sauka. Mun yi tashi a Instagram kuma mun cika da imani. In ka ce na tara followers, abokina, abokiya ta, ki je ki tara followers a TikTok ko a Instagram idan zai yiwu. Instagram ba wajen wasa ba ne. Waɗannan yaran, na faɗa zan ƙara maimaitawa.
Yara kamar su yara misali?
'Yan TikTok da sauran others platforms.
Ok, duk 'yan TikTok yara. Na gani.
‘'Ya'yana ne da jikokina.
Na.
‘'Ya'yana ne da jikokina.
Duk mai TikTok ɗanka ne da
Wannan yaron fa so yake fa ya haukatar da ku fa. Wallahi so yake ya haukatar da ku. Kun dai ji duk bayan waccan hirar da ya je ya daɗa maimaita wata hirar, ya ma ce muku ƴaƴansa ne ku da jikokinsa. Mu kuwa manyan tabbatattu, kai yanzu ni inda da na zuwa ɗanka, ai billahi udarta sai na ja maka hukuncin kisa. Wallahi sai na ja maka hukuncin rataya in dai na zo a ɗanka. Kai ba za ka iya aini ta ranga homa ta ko na rantse da girman Allah ba duk kai ba ne zai ɗauka. Kai ni yanzu iya tashin hankali na aka zuba shi a faranti aka ce maka ka fito a sa cokali, kai ko hannu ma aka ce a sa za ka iya sawa. So fa yake ya haukata ku. Ai ni barka ji in gaya maka, sai dai ka ce a cikin shaidanin da Ubangiji ya dirar maka haddani. Ni a cikin shaidanin da Ubangiji ya dirar maka suke tunzura ka kake iskanci, ka ce haddani. Amma ni yanzu alal misali na zuwa ɗanka Indara ko a jikanka, ai billahi lazi sai na sa an jefe ka, a gabana za a jefe ka ina tsotsa fida ba abin da imin zafi. So yake ya haukata ku fa. Kai yaran nan ka fita daga ido na kai, in ba so kake in zo ga dangamu take ko me ga dangamu take ko ga ka wallahi hannun zan zo mi tsirara mu da ku da kai. Tunda na lura so kake ka sa bayan Allah ya siya ka. Wannan wani irin tashin hankali ne? Yaro lokaci ɗaya duk ya zo ya sauke muku martaba ku, kuna ji kuna gani. Ai ni wallahi yan TikTok ma ba ku yi komai ba, ni ban ga wani abin da kuka yi ba. A yanda kuke yan hau ɗin nan, ai so zan yi ku girgizo ni reshen da idan ku girgizo inda da shi sai ya zauna ya tsinke ganyen ya dafa ya cinye shi dan gidansu. Kai wai ya ce la ilaha illallah. Wannan yaro wai kai me kake so ka zama ne? Wallahi Allah a cikin matan in TikTok din na wallahi na sa wata tai oda faran ka, na rantse da Allah. Wannan wani irin iskanci ne? Ka zo ka sa mutane a gaba ana tufka kana warwarewa. Yanzu ya daɗa zuwa ya kwanto wata kura. Yanzu ya kuke tunanin za a yi yanzu in suka ji? Na rantse da Allah su iya zuwa cinye ka ɗanyenka. Ka fita daga sabgar yaran nan, ba su da hankali, ba su san me suke yi ba. Kaga shaidan da suke cikin TikTok batun kai ina raba ka da kiwon kyalla, kana ce min kyalla ta yanka ko? To ni ma bari ga ni zuwa na nan. Wai daraja ta sauka. Au kana nufin yanzu yan TikTok ba su da daraja a tunanin ka kenan? Wai daraja daga kansa ta sauka. Na shiga uku. Wallahi wannan kitabun ra'asin sai mun zo mun karanta shi da kai babi babi mu je.
Na dawo gare ka. Ai na san ka san abin da na ce, na dawo gare ka. Wato kai mai wushirya kake ko mai taɓarya kake ko waye ne? Wakin Indara yayi magana, kai dan kutumar ubanka, kai ne mai bakin magana kake cewa wai in ka zama yaron King Indara ya kai sandiyan zuwan shi, ya kai sandiyan adalin shi. Waye kai? Me ya kai? Inda ba dan TikTok ba za a san ka? Ku fa irin ku kuna da yawa wa'inda inda ba dan TikTok ba ba za a san ku ba. Ya za ku ringa haɗa kanku da wanda tun kafin TikTok ɗin ta fito ya riga ya zama celebrity a duniya? Waye kai? Waye mai mushirya? Waye kai?
Dan kutumar ubanka, haka ke cewa wani wai kaza kaza, me ya faru, me ya faru? Haka nan zan fi ka. Ai na san location ɗinka, haka nan zan fi ka. Wallahi tallahi sai ka yaba wa ya zaki. Ba ka ce kana da baki ba, za ka gani. Za mu zo idan inda kake, mu zo mu kama ka, sai ka ci ubanka, sai ka gane cewa wallahi King Indara ba tsaran ka. Na gaya maka sarki, ba sai ka ce komai ba. Barni da su, barni da su. Ni ɗin nan na ishe su, barni da su, barni da su. Kaga ku yan TikTok, malamai ban da ku, amma ku za ku ci kutumar ubanku, shegu 'yan luwaɗi kawai. Za mu haɗu a na gaba.
Ka dinga sanin irin maganar da za ka yi, ka gane? Jarumai suna nan da yawa: Jamila Na Gudu, Fati Washa, Hadiza Gabon, sai waye, suna nan da yawa, Aisha Na Jamu, babu su Tima Yola, babu ba ko Ali Nuhu, ba, dukkan jarumai ne, dukkan celebrities ne sosai, ya gane ku? Amma sai ka zo kana cewa wai ba celebrities. Mu ba celebrities bane ba, mu ba celebrities bane, amma akwai celebrities wanda in ka taba sai ka dan mahaukaciya, dan abun kwari, dan ramutun tinkiya. Ka dinga sanin maganan da zaka dinga. In ka san na faɗa, baka san na maida ba. Ni ba Bahaushe ba ne, amma kuma ina dai ƙoƙarin yin Hausa, amma da ina jin Hausa sosai, martanin da zan maida ma ko, you no go like am. You dey hear me? You no go like am. As I dey talk now, I don vex.
Barka da dawowa. Kun dai ga irin abubuwan da suka faru da Indara, yadda suka dinga caccakan shi, suka dinga zagi ba ji ba gani. Lalle ku kasance da mu a wannan manyan labarai domin ku ji ya za ta kaya a ƙarshen wannan rikici. A labari na gaba kuma shine Hamisu Breaker ya yi wasan sallah a ƙasar Nijar, wanda tun wannan lokacin manyan labarai take ta ƙoƙarin ganin ta haɗo muku dukkan wasannin da Hamisu Breaker ya gudanar. Tare da Momee Gombe suka yi wannan wasa, wanda muke so mu kawo muku yanzu ku gane wa idonku. Ga dai bidiyoyin nan yadda wasan sallar nasu ya kasance cikakke, sai ku gane wa idonku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe kuma ku danna alaman ƙararrawa. Ku sha kallo lafiya.
Duka yabanki da ni kike kuma sakan da zuwa ke ina da rabo sannadin ki zan yi saki ban da kewa zan riƙe kin sani kamar nake sai ki sa yarda ni da ke muka yi dace.
Kai nake so,
Na sani.
Kaga da so,
Na gani.
Tun da ka kalla, me kake jira?
Jini.
So nake ka zama miji a garin ka ya agaji.
Yau kyau ya kyau a kada ma Hamisu Breaker a cikin waƙar.
Rabuwar mu da ita sai goben da ba ta da sai ka zama ta gobe. Babban burina ki kasance da wadani, za ki daga masoya ki sanyo da ni. Ki duba in kana kallo na ki ni kuma na ce bai kai miki ne ban faɗi ba. Sakon ya bayyana ni tun daga zuciya, sannan ƙaunar ki tana kamun zuciya. Kin kama ni da kurwa ta giya, har ya kai matsayin ba na samun lafiya. Kin shiga